Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban sufeto general na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wanda al'ummar wannan jiha suka yi wa laƙabi da nagari na kowa, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Ubangiji Allah ya ba mu nasara. Wannan matashi da kuke gani, wato yau ɗin nan ranar 15 ga watan 8 na wannan shekara ta 2021, da misalin ƙarfe 3 na dare, mun samu rahoto daga garin Kuyanta Inna, ƙaramar hukumar Kumbotso a nan Kano, akan cewa wani ɗan fashi da makami ya shiga gidan wani mutum, an gan shi da bindiga. Muna samun wannan rahoto, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, ya tada dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin DPO na Shekara, SP Suleiman Ibrahim, tare da basu umarnin a gaggauta zuwa wannan wuri a kamo duk wanda aka samu ya shiga yin wannan fashi. Wanda Allah ya taimake mu ya ba mu nasara, tare da taimakon mutanen wannan gari aka yi tara-tara, gashi nan wato yana ƙoƙarin guduwa ma muka kamo shi. To gashi dai lokacin da muka kama shi, mun kama shi da wannan doguwar bindiga ga ta nan, wanda kuma za ku ji komai da komai daga bakin shi. Ku karɓi bindiga. To, kana ji na?
Ina jin ka.
Ka yi magana da ƙarfi.
Ina jin ka.
Me sunanka?
Mahmud Ibrahim.
Na?
Mahmud Ibrahim.
Shekarunka nawa?
26.
A ina kake da zama?
Kurna, babban layi.
To, ga ka a ofis ɗin 'yan sanda, ba mu labari, wannan bindigar da farko ta waye?
Tawa ce.
Taka ce?
Eh.
To, ga ka a wurin 'yan sanda, me kai?
Fashi na yi.
Fashi?
Eh.
A ina?
A wajen ramin Burji.
To, ba mu labarin yadda kai fashin.
Eh to, na ɗan je zagayen anguwan haka da rana. Da na je na duba kuma na gidan da ya kamata in yi aiki da daddare, misalin ƙarfe 10 sai na dawo anguwan. Na zo na canza kaya na shiga wannan anguwa aiki.
To, ya aka yi ga gidaje nan da yawa ka shiga shi wannan gidan? Kuma a unguwar kuma ga gidaje nan.
Ganin alamun dai kaman gidan zai dan samu, za a dan samu alkhairi a cikin shi.
Alkhairi. To, me yasa baka shiga unguwar ku baka shigo nan? Me yasa baka shiga gidajen unguwar ku baka shigo nan? Ba mu labari.
Eh to, gaskiya saboda can anguwa saurin yarfa mutum ake yi. Shi yasa ban shiga nan ba.
Shi yasa baka shiga ba.
Eh.
To, ita wannan bindigar a ina ka samo ta?
Niger State.
Niger State.
Eh.
Ya aka yi ka same ta?
Wani gida ne na je fashi, tun lokacin ina riƙa wuƙaƙe ƙwaya biyu a hannuna. Da na je ban tarar da mai gidan ba, na shiga cikin gidan dai yan bincike binciken abin da nake nema ban samu ba, sai na ga wannan bindiga a ƙarƙashin gadon shi. Na jawo na taho da ita.
To, a Niger din ka yi fashin ya kai wurare nawa a can?
So biyu ne fashi a Niger State.
Sau biyu.
Eh.
To, da ka ɗauko bindigar nan, ka yi shekara nawa da ita a Kano?
Na kai shekara 2 da ita gaskiya.
Me kake da ita?
Fashi nake yi.
To, ba mu labarin wasu daga cikin wuraren da kai wannan fashin.
Na yi fashi a nan Tishama. Na karɓi 53,000 da 'yan canji. Sai Badawa Layout. Na karɓi naira 230,000 a gurin wasu Yarbawa. Sai Anguwa Uku. Nan Kwandila. Shi ma na yi aiki, na karɓi 24,000.
Duk da me, wani irin makami kake zuwa da shi?
Da bindiga nake zuwa.
To, idan ka karɓi wannan kuɗin, kana da aure?
Bana da aure.
Me kake da shi?
Eh to, ɗan ciye-ciyen dai abubuwa na rayuwa haka da kuma ɗan neman mata na matashi da ba za a rasa ba.
A ina kake neman matan?
Sabon Gari.
'Yan matan naka kamar guda nawa ne?
Gaskiya ba zan iya ce ko kwano ba ne saboda ina ɗan canji ne.
Canji ake.
Eh.
To, yanzu iyayenka sun san kana wannan abun?
Sun sani gaskiya.
Wa ya sani a gidanku?
Mahaifina, domin ya taɓa korata a gidan ma gaba ɗaya.
Ya taɓa korarka?
Eh.
To, ta yaya san kana yi?
Ƙanwata ce ta shigo ta ganni da bindigan. Sai take ce mai ta ganni da bindiga kuma irin ta ma'aikata ce. Da ya zo ya tuhume ni akan bindigan, sai na haɗa bindigar roba na kai mai a matsayin ita. Ya karɓe ta ya dinga jibga min ita a jikina. Ya ce in fita in bin mai gidan shi, sanadiyar bar mai gidan shi da na yi kenan.
Da ka bar gidan, ina ka koma?
Sabon Gari na koma.
A ina ka tare kenan?
Ɗakin yarinya ta nake zuwa.
A can Sabon Garin?
Eh.
To, bindigogin guda nawa kake da shi?
Ƙwaya ɗaya ce.
Guda ɗaya ce?
Eh.
To, maganar shaye-shaye fa?
Ko goro ba na ci.
Na?
Ko goro bana ci.
Yanzu a baya da kake ta wannan aika-aika a jihar Kano, an taɓa kama ka?
An taɓa kama ni da wuƙa.
A ina ne?
Hotoro.
To me ya faru da kai lokacin?
Hotoro, na je kwacen waya a wata yarinya tana tafiya a daidaita. Su Dan Masani sa kama ni.
Ya aka yi da kai?
Kotu sa kai ni.
To me aka yi maka da kaje can?
Yanke mun hukunci aka yi zuwa gidan yari.
Shekara nawa?
Wata 4 ba tara.
To alhamdulillah, kamar yadda kuka ji ya faɗa da bakinsa, yanzu haka dai mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, ya ba da umarni a mai da shi babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, tare kuma da bibiyan wato gurfanar da shi da aka yi a baya don tabbatar da cewa an masa wato hukuncin da ya kamata. Muna godiya ga al'ummar jihar Kano na addu'a da kuke yi, sannan muna godiya kuma da irin gudunmawar da kuke bamu, musamman irin bayanai da suke kai mu ga irin waɗannan nasarori. Sannan a kowane lokaci muna ƙara jan hankalin mutane, duk lokacin da aka irin waɗannan ɓata gari, a yi ƙoƙari wato a sanar da mu, sannan a miƙo mana su, kar a ɗauki wato doka a hannu, domin irin wannan bayanan za mu iya samu su kai mu ga wasu nasarorin nan gaba. Muna godiya a kowane lokaci wato abubuwan da muke samu. Mun sani duka gaba ɗaya wannan ba wai ƙoƙarinmu bane, ba wai iyayenmu bane, face irin addu'a da kuke da kuma taimakawa da kuke na ganin tabbatar da zaman lafiya a wannan jiha ta Kano mai albarka. Muna godiya sosai. Akwai wata nadama kai da kai akan wannan abin da kake ne?
Eh to, gaskiya ina da dama sosai, kasancewa ta matashi haka wanda bai kamata a ce an same ni a an tsince ni a irin wannan harakan ba.
To kai a ganin ka bai ja ka ga shiga irin wannan abu? Wa ya koya maka?
Ba wanda ya koya min, kai kwaɗayin duniya ne.
Kwaɗayin duniya?
Gaskiya ne.
To Allah ya kare mu.
Amin.
Allah ya kiyaye mu.
Amin.
A kai ma amin kake cewa? Allah ya kiyaye.